Abu sunna ne, sunna ce, wa akharu yarahu biɗa, wani malamin kuma yana ganin sa biɗa ne. Wa hakaza, kamar haka dai al'amari a cikin matsalolin fikihu, a cikin matsalolin janaza yake. Kama huwa sha'anu fi kathirin min al-masail al-ukhra, kamar yadda wannan shine fa abin da ke faruwa a cikin matsaloli da yawa waɗanda suke gudanuwa yau da gobe a cikin fi kathiri fi akthari abwab shari'a, a mafiya yawar wato abwab, babubuka na shari'a. Misdakan liqaulihi ta'ala, wannan ko ya zo ne don ya gaskata maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Wala yazaluna, al'umma ba za su gushe ba, mukhtalifina, suna saɓani da junansu cikin fahimta, illa man rahima rabbuk, sai wanda ubangijin ka yi masa rahama. Allah ka sa muna daga cikin su. Lizalika, saboda haka, kana labudda, ya kasance mini babu makawa, kabla kulli shay'in, kafin in rungumi dukkan komai, min jam'i mufradati masailin jana'iz, in tara ɗaiɗaiku daga zantuka na matsaloli na janaza, in tara shi tukunna in sa hudda. Hudda ne, hudda da turanci mutum ya kune malaman project, hudda mutum ka fitar da aiki da za ka yi. Bayan ka fitar da topic, to me kake buƙata ya shiga a ƙarƙashin wannan topic ɗin? Ina fatar mun gane ko? To wannan hudda ɗin ya fitar da masail da suka shafi a mufradatu masailin jana'iz, ɗaiɗaikun matsaloli da ya kamata ya yi touches ɗinsu a cikin littafin nan nasa. Mun gane ko? Summa dirasatuha, sanar sai in yi dirasa. Dirasa shine in na tara abu sai in bibiyi abun dirasatan daƙiƙa, wato bibiyar abun a karance, bibiya mai can zurfi na can kololuwa, wata tabbu'i adillatin mukhtalifa alai, da kuma in bibiyi dalilai da suka saba akan wannan matsala ɗin. In aka samu matsaloli guda, matsala ɗaya, amma aka samu dalilai guda biyu ko uku ko huɗu ko biyar a kai, to sai in bibiyi dukkan dalilan, in ga wannan dalilin me yasa annabi ya ce kaza, menene yasa aka kafa hujja da shi a waje kaza. Jama'a mun gane? To kuma sai in bi tarihi, shin da wancan da wannan wanne ne ya zo a ƙarshe? Kaga wanda ya zo a farko sai ya zama mansukh, wanda ya zo a na biyu sai ya zama shine nasir. Mun gane ko? Ko kuma a tsakanin wancan hujjar da wannan hujja ɗin, wanne ne mahfuz, wanne ne shaz? Kun gane maganar nan? A ɓangaren hadisi wanne ne mahfuzi, wanne ne shaz? Sai in gabatar da mahfuz, wanda shine allazi alaihi al'amal, shine wanda yake mahmul, wanda za a ɗauke shi a aikata, a yi aiki da shi. Wancan shaz ɗin kuwa sai in ajiye shi a gefe. In an ce shaz shine riwaya da yake ingantacce ne, amma ya saba wa riwayar waɗanda suka fi shi inganci. Kun gane maganar nan? Malam Awwal da Malam Huzaifa da Malam Modi dukansu siqat ne, ko mu ce su ausaku ne, da Malam Adamu da Malam Huzaifa na biyu su kuma sika ne, ba ausak ba ne. Kun gane magana? Waɗannan su ne mafiya aminci, waɗannan kuma amintattu ne. Kun ga dukansu amintattu ne, amma waɗannan mafiya aminci, waɗannan kuma amintattu ne. Kun gane Hausan ko? To sai aka samu riwayan su Mala Adamu.
Ya saba da riwayar su Malam Awwal. To a wannan lokaci din sai mu duba riwayar su Malam Adamu da nasu da na Malam Awwal, wanne ne ya fara zuwa a farko? Sai muka samu na su Malam Adamu ne. To a wannan lokacin sai mu ce a wannan ba tarjihi za mu yi wajen sanadi ba, sai mu ce a tarihance tun da na su Malam Awwal ya saba ma nasu, to nasu nan sunan shi mansukh, wanda an ka share hukunci. Kuma ko da na su Malam Awwal muka samu ya zo shi ne a farko, nasu kuma ya zo a ƙarshe, to a nan ba tarjihi gwadar isnadi za mu yi ba, sai mu ce a duk da waɗannan su ne ausa, tunda mun samu tarihi nasu ne farko, a farkon musulunci aka yi, to sai mu ce na su Malam Adamu da ya zo a ƙarshe ya share hukuncin nasu. To amma sai muka nemi a tarihi sai muka samu ba mu samu ba, tarihi ba mu samu wannan ilimin ba, wanne ya riga tsakanin guda biyu na, sai mu ce to sai mu dubi isnadi, da isnadin su Malam Awwal da isnadin su Malam Adamu, wanne isnadin ne aka samu ausak, a wanne isnadin ne kuma siqat suke gwaja. To sai aka samu na su Malam Adamu siqat ne, na su Malam Awwal kuma awsaqul isnad ne. To a wannan lokacin sai ku ce na su Malam Adamu tun da su ne siqat amintattu, suka saba wa waɗanda suka fi su aminci, to sai mu ce nasu shaz sunan nasu, mana isolated, menene za mu ce, wanda an kai isolating ɗinsa a wajen aiki, an keɓantar da shi, ba za a yi aiki da shi ba. Na su Malam Adamu, na su Malam Awwal sai a ce shine mahfuz, wanda yake an kiyaye shi, shine abin da za a yi aiki da shi. Jama'a kun gani maganar nan? To wannan wani yare ne na malaman ilimin hadisi. Eh, kun ga jumla ɗaya ne amma ya riƙe mana mintuna. To shine dirasa dakika, wannan shine aiki da yake wajen malamai. Sai ka ga malami akan hadisi ɗaya sai kwana 20 wallahi yana bincike. Kai kuma idan ka zo sai ka ce malaman nan ma kai kauci don Allah, ka tambayi mutum abu guda ɗaya wai sai ya ce maka sai bayan kwana 10 zai baka ansa. Lokacin kuma shi yana baccinsa, kai kuma ka kwana ido biyu, ba kwana ɗaya ba, ba biyu ba, kana bincike akan matsalarsa. Allah ya samu dace. Wa tatabbu'u adillati al-mukhtalifa alai, da kuma bibiyar adillatul mukhtalifa alaihi minha, dalilai da suke wato mabambanta akan wannan mas'ala ɗin, wa naqdiha, da kuma naqd. An-naqdu shine warware. Misali, zan faɗi maganganuna sai in kawo dalilai akan abin da ya sa na yi wannan magana ɗin. To kai kuwa idan ka tashi za ka faɗi naka, sai ka faɗi nakan ga zaɓinka, sai ka ce amma dalilan da ni na kafa hujja da su ba dalilai ba ne, saboda dalili na farko kaza da kaza da kaza ya faru a cikin abu, dalili na biyu kaza da kaza, ka warware waɗannan dalilan gaba ɗaya, su ake ce da su na kudu. Mun gane wannan? Yawwa, za ka iya samun wannan malamin ne ya ce abu kaza halal ne, malamin ne ya ce abu kaza bai halatta. Misali yanzu, bare ba ku da abin da kuka sani, siyasar Najeriya bai ba ku ciwon kai ba. Wani sai ya ce maka wallahi ni Tinubu kawai ticket, Muslim Muslim ticket ko? Ya ce musulunci zalla zan yi, ko ba haka ba? Wani kuma sai ya ce Wazirin Adamawa zan yi. Kaga ciwon kai ne. Shi wannan da ya ce maka musulunci zai yi, zai ce maka shi gwamma a cuce shi da sunar musulunci, ko da abun ba musuluncin ake nufi ba.
Kun gane, kun ga dalilinsa. To shi ko wancan zai ce maka, ai da ka ce wannan shugaba ne musulmi ake buƙata, to ai bayi da lafiya. To ta yaya za a yi zaɓi mara lafiya? Ka ji dalili? Wannan shine naqdu. Don Allah ku yi haƙuri ba. Kun ji ban bawa kowanne zaɓi na ba ko? Yawwa. To wannan shine naƙadi. Kaga wanda ya yi magana na farko, wanda ya yi na biyu ya warware magana na farko da dalilin da shi ya dogara da shi. Wannan shi ake ce naƙadi. Kamar yanzu a Adamawa ba muna cikin wani ƙalubale ba. Zaɓen mace yana halatta ko baya halatta? Wani zai ce zan zaɓe ta wallahi. Wani ya ce maka a'a, annabi ya ce ba a zaɓen mace. To sai ya ce maka ai gashi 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 dalilansa. Kaga yayi nakadi. Kun gane maganar nan? To waɗannan su ne matsaloli da za mu iya buga misalai da su. In an ce nakadi a ɓangaren ilimi, a faɗi abu ka zo ka warware wannan maganan ta ilimi, ba ta maganganu marasa ma'ana ba. Amma idan aka yi maganar ilimi, ka hau mimbari ka yi zage-zage ko ka faɗi maganganu, baka ja aya ba, hadisi ba, maganganun sahabbai, wannan sunanta surutu, wancan kuma sunanta ilimi. Jama'a mun gane? Yawa, maganar ilimi masu ilimi suke yi, maganar kuma surutu to wannan kan kowa ai zai iya yi. Ina fatar mun gane, saboda ba a koyar jahilci a makaranta, amma ilimi kan dole sai ka je karatu. Ala dau'i ilimi, a bisa haske na ilimi, ilimi da ilmai, ala dau'i ilmai usulil hadisi wa usulil fiqh, a bisa haske na ilimin hadisi, usulul hadis da kuma usulul fiqh. Usulul hadis shine wanda muka ba da misali da shi. Usulul fiqh su kuwa malamai na usulul fiqh za su iya ce maka, in ka ji misali aka ce abu kaza wajibi ne, to me dalili da yasa aka ce wajibi ne? Ina fatar mun gane. To shi wannan usulul fiqh ne yake gaya maka, shi yake karantar da kai wannan masail. Malam sai ce waqtiyarur rajihi minha, da kuma zaɓar magana wanda yake mafi rinjaye, duna ayi tahyiz li mazhabin muayyan, ba tare da ayyana wata mazhaba wadda take bai ayyananniya ba. Ma'ana wannan littafi din har mu karasa ba za ka ji ya ce maka mazhabar malikiya ko mazhabar shafi'iyya. Kun gane? Bare to ka ce kai dan malikiya ne, dan gurguzu malikiya ne, ba za ka bi wani mazhaba ba sai malikiya. Mun gane ko? Shi babu wata mazhaba da zai goyi bayanta matuƙar bata da nassi na alkur'ani ko hadisi akan mas'ala. Au ta'athara bi'adatin saytarat hatta sarat ka annaha dinun yajibu an yuttaba. Koko ta'athara bi'ada, koko wata al'ada da aka tasirantu da ita a makabarta, saitarat wadda ta yi mamaya a cikin zukatar al'umma, hatta sarat ka annaha dinun, sai da ta waye gari kamar ita ce addini ma. Al'ada ce, amma ka ce kamar ita ce addini. In ba misali, duk da ranku zai ɓace ba. In ba misali ko? To, a cikin misali a makabarta, idan muka je makabarta, akwai raba kasa. Haka ne? A wane littafin ne za mu samu ne jama'a? A haka kai in dai ba ka yi kai shiru kawai. Me yi ai ya san littafin da ya gani ko? To mu dai mun sani muna da littattafai kamar haka. Littafi da aka fara magana akan janaza a duk littattafai da muke karantawa a gida shine littafin Ashmawi.
Don a Ahalari an yi maganan janaza ne? An yi maganan janaza? A sai dai illa iza ta'ayyanat alaihi janaza. Ita ce kalmar janaza da ta zo a cikin Ahalari. Haka ne? To, janaza a cikin littafin Ashmawi ne, to a Ashmawi ba mu gani ba. To watakila a littafin gaba ne, shine waye? Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya. Akwai babi 11 ne a ciki. Akwai a cikin littafin Izziya? Babu. A watakila a cikin littafin gaba ne, shine Risala na Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani. Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani shi ma ya kawo babubuka guda 11 ko 13. A cikin wannan littafin akwai magana akan raba kasa a makabarta? To babu, ba mu gani ba. Watakila yana cikin littafin gaba, shine Askari na Aliyu Askar ba, Askari, Irshadus Salik. To shi ma ba mu gani ba. To watakila yana gaba. Ko ma kafin na ruje, ai akwai irin su Sirajus Salik, Misbahus Salik, ko Ashalul Masalik. To shi ma babu a ciki. To ko dai akwai a Mukhtasar Khalil ne? Ina ga idan ka je Mukhtasar Khalil ka gama digiri a zaure a ɓangaren fikihu ka. To sai masters. Masters kuma shine Dirdir, littafin Dirdir shine Aqrabul Masalik, mai sharan Bulghatul Masalik ko? To shi ma babu shi a ciki. A'a, to ko ne a cikin Mudawwana ne? To shi ma babu a cikin Mudawwana na Al-Ibn al-Qasim babu. Mudawwanatul Kubra na Imam Malik mai mujalladi 6 babu. To ko a Muwaɗɗa yake? Ai in dai akwai a Muwaɗɗa, ya kamata akwai a cikin Risala, don malamai suna cewa Risala na Ibnu Abi Zaid shine mukhtasar Muwaɗɗa Malik. In kana karatu Risala, to in ka fahimci Risala za ka fahimci Muwaɗɗa. To babu a Muwaɗɗa. A Muwaɗɗan riwayar Lais bin Yahya bin Yahya al-Laisi ko Yahya bin Farukh al-Qattani ko na wato Muhammad bin Maslama al-Qa'nabi, ko dukkan riwayoyi guda 70 da aka yi daga Imam Malik, babu ko guda ɗaya a ciki. Na san mun fi sanin Muwaɗɗa na Yahya bin Yahya al-Laisi ko? To na Al-Qa'nabi, tsakanin Muwaɗɗan Ka'anabi da Muwaɗɗan Yahya bin Yahya al-Laisi akwai tazaran hadisai 100 da wance yake da shi wannan bayi da shi. Shi yasa za ka ji wani wata rana a ce maka innamal a'malu binniyat, a ce rawahu Malik fil Muwaɗɗa'i, ka ce a Muwaɗɗan mu dai kan babu. Ina fata mun gane. Domin Imam Malik ya yi shekara 40 yana karantar da Muwaɗɗa da kansa. To lokaci da yake karantar wannan sai da aka samu edition ɗaya har 40. A kowane shekara idan ya duba akwai hadisai da ya kamata ya cire su, sai ya cire su a Muwaɗɗan ya kara wasu, ko ya kara wasu. Haka nan har aka samu ɗalibansa waɗanda suka yi riwaya daga gare shi na baya-baya, Muwaɗɗa nasu ya fi girma kan Muwaɗɗa da Yahya bin Yahya al-Laisi yake da shi. Wanda yake so ya fahimci haka sai ya karanta At-Tamhid lima fil Muwaɗɗa'i min al-Ma'ani wal Asanid na Ibnu Abdul Barri al-Maliki. Idan ka karanta, mujalladi 12 ne, sharha na Muwaɗɗa, in ka karanta za ka fahimci wannan littafin ne Muwaɗɗa. To babu shi a ciki. To ko a Utubiya ne ko a Waziya ne, kaga duka babu su a ciki. To kenan sai mu ce in dai babu a waɗannan littattafan, tambaya uku za mu: da raba ƙasa da ajiye gawa ta yamma da ake yi, da raba ƙasa da ajiye gawa ta yamma da ake yi, shin sunna ne?
Ko farilla ne ko mustahabbi ne? Idan kuma sunna ce ko farilla ko mustahabbi, to me yasa malaman nan duka ba su rubuta shi a cikin littattafansu ba? Dalilin zai zama ɗayan abu biyu ne ko uku. Dalili na farko, sun manta, mantuwa suka yi dukkaninsu, ba su iya sun rubuta wannan a cikin mas'aloli da suka ambata ba. Kaga hankali ba zai kama ba a ce dukkaninsu waɗanda suka yi zamunna mabambanta sun manta matsala guda ɗaya ba su ambata ba. Sai mu ce wannan ba zai zama dalili ba. Abu na biyu, sun koyar da sunnar Annabi ne don su hayinci musulunci da musulmai, shi yasa ba su rubuta ba. Hankalinmu zai kama? Kaga hankalinmu ba zai kama ba. In dai ba mu yarda waɗannan malaman mutanen kirki da suka ɓata rayuwarsu suka mana rubutu, wani shekara 40 yayi yana tara da littafi guda kafin ya rubuta. In dai har wannan bai zamanto ha'intar al'umma suka yi ba, in ba za mu iya tuna musu wannan sharrin ba, to abu na uku, sai mu ta zuwa ga na uku, ba sunna bace na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ba su rubuta ba a littafinsu. Haka ne ko ba haka ba? Ina ganin na ukun nan shine dalili ba. Don mun yi ittifaki da ku duka dalili na farko da na biyu duka ba za su dace da waɗannan malaman. To wannan mas'ala ɗin kaga ba sunna bace ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ta zama al'ada a gujar mu yau. Idan baka raba kasa ba ma ana ganin ka kamar ɗan mushriki mushriki haka na koyaya ko ɗan wani sabon addini sabon addini. Idan aka je kabari aka ɗauki gawa aka ajiye shi ta wani gwaje ba ta yamma ba, ana ganin kamar an wulakantar da gawa. Tare da fa mai Mukhtasar Khalil cewa yayi abun da yake sunna shine ajiye gawa ta arewa. A Mukhtasar, ayi Mukhtasar ba, ban kira sunan littafin hadisi ba ko guda. Mukhtasar Khalil a ciki. So amma za ka ga yau kimi-kimi mutane idan aka je makabarta sai an yi fada a wannan ƙaramin matsala. Kuma al'ada ce, kaga sai tsarat al'adar ta wayi gari hatta sarat ka annaha dinun, sai da ta wayi gari kamar addini ce. Yajibu an yutba, wadda ya wajaba akan mutane su bi wannan addini. Wa mimma la yakhfa ala ahli ilm, yana daga cikin abun da ba zai ɓuya ba ga ma'abota ilimi, alladhina marasu at-ta'lifa, waɗanda suka goge a wajen rubuce-rubuce, anna tahqiqa misla hadha al-amal, tabbatar da irin wannan aiki din, ya taqallabu ila sa'yan hafitha, yana bukatuwa zuwa ga ƙoƙari wanda yake mai gaggawa, wa juhdan baligha, da kuma wajahdan baligha, da kuma ƙoƙari juhd, ƙoƙari wanda yake baligan mai kaiwa makura, wa sabran jamila, da kuma haƙuri mai kyau, wa zamanan madida, da kuma zamani mai yawa, shimfiɗaɗɗen zamani, wa ba da injazihi, bayan wato zartar da shi, yumkinu, bayan mutum ya samu ya tabbata akan waɗannan abin da na ambata, yumkinu ta'alifar risala al-matluba, to sai ya yiwu yanzu kan zai iya rubuta wannan littafi wanda aka nema, bi suratin tatma'innu ilaiha nafs, da irin sura da ran mutum mai ilimi idan ya karanta zai samu nutsuwa a ciki, wa yansharihu laha sadr, kuma zuciya za ta samu nutsuwa a kai, wa ya'zamu biha naf, sanar amfanuwa kuma zai yawaita da shi. To gale lokaci na ga kamar lokaci bai ba. To Yi haƙuri, sai mu tsaya kan layi uku nan saboda mu samu gaban tsayawa ko jama'a ya fi haka. Lizalika, saboda haka, fakad zakartu lil akh, sai na ambata wa ɗan uwa almushir ilaihi, wanda na yi nuni, aka yi nuni zuwa gare shi, khulasa ta haza, wato ɗan summary, na yi summarizing ɗin abin da ya kamata a ce ya yi reflecting a cikin wannan rubutun nawa. Sai na ɗan haska masa don ya gane. Da ya ɗan fahimta, sai na ce haza mu'tazar, ko wannan shine uzuri na. Fa kabila uzuri, sai karɓi uzuri na, jazakallahu khaira, Allah ya saka masa da alkhairi. Walakinahu ada yatlubu minni ashuru, sai dai daga baya ya sake dawowa, bayan wasu 'yan lokuta ya sake dawowa zuwa gare ni, ya sake cewa ya kamata a sake dubawa ba ka sake shiryawa a yi wancan aiki ɗin, fi hadha al'amal, a wannan aiki ɗin. Wa habbani alaihi, kuma ya zaburar da ni, ya kwaɗaitar da ni, ya zaburar da ni akai. Wa balagha fihi raji'an minhu khairan kabira. Wa balagha fihi, ya kai makura gudar zaburar da ni gudar ya ga in yi wannan aiki din. Rajiyan, saboda sammani, minhu, a gare shi, khairan kasira, alkhairai da yawa. Saboda haka sai na yi istikhara, na kifu, na rungumi wannan aikin, na ci gaba da wato yin wannan aiki ne har Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa na rubuta wannan littafi. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, insha Allah ta'ala, za mu ɗaura karatu, don ina ga kamar zaɓe ba zai taɓa mu ba ko, tunda kusan Saturday ne. To kaga muna da Sunday, Monday, Tuesday, duka waɗannan ranakun insha Allah ta'ala ba sai mun ba da hutu ba, tunda mafiya yawa dukan mu muna gari guda ne. To insha Allah ta'ala naktafi bi haza. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu daura daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka karanta, inda muka yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Aqulu ma qultu wa sami'tum wa as'alullaha al-afwa wal afiya was salama was sadada, innahu waliyyu dhalika wal qadir alayhi. Jama'a, daga ƙarshe muna kira mu kwana cikin addu'o'i wa wannan ƙasa ɗin, Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Sa'annan kuma mu nuna wa Allah damuwoyinmu akan muna buƙatar canji a wannan ƙasa ɗin. Mu yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala alkawari za mu canza kawukanmu. Don ku gane alkawarin Allah shi ne, Allah ba zai taɓa canza mu ba sai in mu muka nemi canji wa kawukanmu. Saboda haka ne ka'idar Allah, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza mutane sai sun canza kawukansu. Saboda haka ku duba da kyau abin da zan ce. Mun ce shugabanni ne, tsakaninmu da Allah shugabanni nawa muka canza? Amma kullum muna ganin cewa idan wannan ya zo sai mu ga babu ɗan dama-daman a cikinsu. Wahalar da muka sha, in mun sha wahala 1.5 a baya, to idan wannan ya zo kara wani 1.5 zai yi akan nasa, in ma bai tuke da mu zuwa ga 3 points ba. Kowane rana wata sabuwar canji na karɓar horo muke yi a Najeriya. So muka ce canji, muna buƙatar canjin shugabanni, sai muka yi ta dangwalawa, muna ta cewa sai mun dangwala wa mutane. To sai mun dangwala kuwa, mu a zahiri muna ganin mutumin kirki ne, idan ya zo ya riƙe mana toto sai mu gane cewa fa ai gwamma ma na bayan da ɗan sassauci, don shi idan ya taka totur yana ɗan tsoro, wannan shi da ya taka sai da ya kai kwano. Ina ji kun gane magana nan nan. Dottabai, ku yi haƙuri, watakila na yi yaren da ba za ku gane ba.
So na biyu muka ce watakila jam'iyya ce aka fito da wata sabuwar jam'iyya, muka kaura daga wannan jam'iyyar, muka yi mata tawaye, haka ne? Muka kaura wata jam'iyyar, waye bai ji ba a jikinsa? A'a, wanda ne bai ji ba yanzu nake so in ga hannunsa a sama. Da talakawa da masu kuɗi da mata da maza da yara ƙanana da manya, duka kowa ya ji a jikinsa. Allah ya sa jin jikin nan ya zame mana alkhairi. Kai jama'a, wallahi in Allah ya kawo ka Najeriya, to kai kan ka gama samun hanyar shiga aljanna, sai dai in ka gagara yin haƙuri. Na uku muka ce to ya kamata mu yi ta yin addu'a tsakaninmu da Allah. Wani irin addu'a ne ba mu yi ba? Har alkunutu mun tashi muna ta yi. Kuna zaton Allah bai ji ba ne? Allah ya ji addu'o'inmu, ya ga hali da muke ciki. Amma menene ya rage mana a cikin abin da zai kawo mana canji? Abu guda ɗaya ne, shi ne ba fa shugabannin ba ne, ba kuma addu'an ne ba a ji ba, ba kuma matsalar daga jam'iyya ba ce. A'a, matsalar daga kawukan mu talakawan ne. In ba ranar da mu muka canza kawukanmu ba, muka zame na kirki ba, Allah ba zai ba mutumin kirki ba. Don alkawari ne Allah ya ce, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza mutane ba a hali da suke ciki sai in su suka canza kawukansu. To Allah, muna roƙonka ka canza mu, Allah ka canza mu, Allah ka ba mu ikon canza kawukanmu. Allah ka sa ƙasar Najeriya mu samu shugaba na ƙwarai. Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah kar ka bar mu da zaɓi. Allah, duk wanda zai zame mana alkhairi wa musulunci da musulmai da mutanen Najeriya, Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba shugabanci ko da zukatanmu baya son shi. Allah, idan muka zaɓi mutum muna ganin zai mana, Allah kai Allah ka dubi zuciyarsa, wannan mutum ba na kirki ba ne, zai gallaza wa addininmu, zai ci amanar 'yan Najeriya, Allah muna roƙonka ka hana shi mulki. Allah, ko mun zaɓe shi, Allah ka hana shi mulki. Allah, idan aka ba shi mulki, Allah kar ka ba shi dama ya shugabance mu ko na rana guda ne. Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah ka kawo mana sauƙi na rayuwa a wannan ƙasa tamu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.